Masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan gida namu, wato gidan iyalin Indomie. Sunana Radiya Jibril, jarumin fina-finan Hausa da kuma tallace-tallace. Kamar dai yadda kuka sani, a cikin shirin gidan iyalin Indomie ina karɓan baƙi kala-kala, mawaƙa da kuma jarumai da 'yan uwa da abokan arziki. Mukan yi wasa da dariya, sannan kuma abu mafi inganci mu dafa da daɗar taliya Indomin mu mai ɗanɗanon naman kaza. A cikin wannan shiri na gidan iyalin Indomie mun karɓi baƙuntan fitattun jarumai tsofaffi wanda suka ba da gudunmawa a cikin wannan masana'anta. Akwai Tahir Fage, kamar yadda kuka sani, Tahir Fage tsohon jarumi ne wanda ya ba da kowace irin gudunmawa a cikin wannan masana'antar tamu. Sannan kuma akwai Hadiza Saima, tauraruwar gwagwarwa, jaruma a cikin wannan masana'antar wadda tuntuni ita ma ta ba da gudunmawa sosai a cikin masana'antar nan, tauraruwar ta har yanzu tana haskawa. A yau muna tare da su. Kada na cika ku da surutu, ku biyo ni domin mu je mu taho da su.
Gidan iyalan Indomie.
Barkanku da zuwa. Na fito. Maraba maraba.
Yawwa.
Barkanku da zuwa wannan ƙayataccen gida nawa, gidan iyalin Indomie.
Sannan mu.
Muna maraba lale. Bismillah, kuma shiga daga ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah.
Masha Allah.
Barkanku da shigowa ƙayataccen gidana. A cikin wannan gida akwai abubuwa mabambanta masu nishaɗantarwa wanda zai burge ku sosai. Kuma duk an tanaje su ne ba don kowa ba sai domin ku.
To kaji, duk domin mu aka yi. Kai, muna murna, muna godiya sosai sosai.
To mu zagaya mu je ku ga ko ina da ina.
To.
Gidan iyalan Indomie. Gidan iyalan Indomie.
Masha Allah, gaskiya gida yayi kyau. Komai ya ji.
To masha Allah, na ji daɗi tunda kun yi farin ciki.
A mun yi farin ciki.
Bismillah, ku zauna.
To. Bismillah.
To masha Allah, ina fatan dai kun ji daɗin yadda kuka tsarin gidana. Kun ga tsarin gidana cike da duk wani abubuwa da ya danganci Indomie. Saboda gaskiya Indomie yana bani karsashi a duk abin da nake yi. Sannan kuma musamman idan zan je aiki, ina cin Indomie saboda gudun ɓata lokaci. Gaskiya duk dai wani abu da nake dan buƙata dai na sauri, wani abin da bana son raina ya ɓaci ɓata lokaci, ina amfani da Indomie ne. To Anti Hadiza Saima, ke ma za ki iya bani wani bayani da ya shafi Indomie?
To gaskiya ne, ni ma na alakanti da Indomi, domin ba zan manta ba, wata rana na dawo daga tafiya, na tashi kawai sai na ɗauki jakata na tafi gida. Ashe ban sani ba an samu musanyen jaka, duba da jakan sun kusan zuwa iri ɗaya, so ban kula ba. Sai da na je gida tukun ina ta ƙoƙarin a kwance kaya a fitar da abin da na zo da shi, sai muka ga ashe ba ma jakata ba ce, jakar wata ce aka yi min musanyi. To amma kuma a cikin jakan nan fa sai muka ci karo da Indomi jaka 10 da wasu kayayyaki. Sai na ce da mamata, wannan ba jakata ba ce, kin ga abin da na gani a ciki. Zan koma tasha in je a yi cigiya ko Allah zai sa a samu mai jakar. Haka na koma tasha, na je na nemi ɗan union, na ce to ga abin da ya faru, da Allah a yi cigiya ko za a samu mai wannan jakar, ni ma in karɓi tawa. Aka yi ta cigiya tsawon lokaci ba a samu mai jakar ba. To ƙarshe dai na dawo gida da wannan jaka, na zo na ajiye. Mama na ta ce to ai bai kamata a yi ta ajiyar wannan Indomi ba tunda ba a samu mai ita ba, kawai mu yi amfani da ita, in ya so daga baya in mai ita ta zo sai a nemo a siyo mata kamar yadda muka gani mu mayar mata. To wannan dalili da ya sa kullum sai in ɗauki Indomin nan jaka guda in dafa, dandanan sai in dafa cikin sauƙi, sai in ci dandanan, sai in ƙoshi, sai kuma in ji daɗi. Da ɗaya da ɗaya dai tas sai da na ƙarar da Indomin nan guda 10. A'a, sai na ji Indomi ta min daɗi. In na canza wani abun sai in ji bai yi ba. Duk irin kalar taliyar da na dafa sai in ji ba zan ji tashin ƙanshi ba, ba zan ji shauƙi a yayin ci ba. Dole sai na sa an nemo min Indomi. To ƙarshe dai abinci na wanda zan ci in ji ina nishaɗi cikin sauƙi, Indomi. Don haka na alakanti da Indomi.
Masha Allah. Wow. So, Daddy, mun ji na Anti Hadizan Saima. Saura naka, ina so na ji menene alakantuwarka da Indomi ko kuma wani abu da ya shafi ka da shi.
To gaskiya ne, a kwanakin baya na samu lalura na rashin lafiya. Da na je asibiti sai aka ce mun ina da ulcer. To duk ta bakinta, duk launin taliyar da aka dafa mu san ji ba na jin daɗinta kuma ba na gamsuwa. Sannan kai ba a minti 15 sun sake jin yunwa. Sai a dinga cewa ulcer ce, ulcer ce. To rannan ina gun mai shayi, sai na ji ina jin alamun yunwa. Sai ce, Malam Salisu, a ɗora mun, a bani wani abin da zan ci. Sai ce bari ma Indomi. Da yamin Indomi na tafi na bar wayata. Sai da na yi nisa sai na tuna zan yi kira, na shafa na ji babu. Sai na tuna, a barin dagun Malam Salisu. Na ce na bar waya nan. Sai ce to sai ka biya. Muka yi wasa da sai ce lalle na yadda a sake min Indomi. Da na je na sake dawo aka ban Indomin nan, ba ta yi komai ba, ba ta lalace ba, ba ta yanda aka dafa ta haka na ci ta. Sai ce to kun ga kuma ga cin riƙe ciki. Sai ce to na hakika Indomi shine magani na kuma maganin ulcer ɗin da haka nima na kamu da Indomi.
Gaskiya ne. Gaskiya dai Indomie noodles yana da wannan. Yana da sa ƙosarwa, za ka daɗe baka ji yunwa ba, maybe sai dai kai ta ɗorawa da ruwa.
Kuma idan har kana da matsalar irin, saboda ka san akwai wasu taliyoyin da zaka suna saka wani irin mage-mage, idan kana ci zaka ji yanayin magen, amma shi kuma Indomie noodles daman babu wannan gaskiya a ciki, zaka ji ka lafiya lau. Kai, amma na ji daɗin wannan labari naku, na ji daɗin wannan alaƙa taku da Indomie.
Iyalan Indomie.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi?
Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Gidan iyalan Indomie.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A bakin mu, sannunku da zuwa.
Yawwa.
To Malama Indomie, yau kuma da me kika zo bakin namu, me zaki tarbe su da shi?
To, bakin mu, ni dai kamar yadda ta faɗa, sunana Malama Indomie. Kuma ni ce wacce cinku da shanku yake ƙarƙashin kulawata. A yau dai zan ciyar da ku ne akan catfish pepper soup noodles wanda yake da kayan haɗi kamar haka. Za mu yi amfani da Indomie wanda yake da carbohydrate. Carbohydrate yana taimakawa jiki wurin gina jiki. Sannan za mu yi amfani da catfish, wato tarwaɗa. Shi wannan tarwaɗa yana da abin da ake kira protein. Protein shi ma yana taimakawa wurin ƙarfafa jiki. Sannan kuma yana da abin da ake kira healthy fat. Bayan wannan za mu yi amfani da black pepper leaves. Shi wannan black pepper leaves ɗin yana taimakawa wurin digestion. Sannan yana da fiber. Shi ma fiber yana da amfani a jikin ɗan adam. Bayan wannan za mu yi amfani da attarugu. Attarugun dai da muka sani. Shi ma yana da vitamin C wanda yake yaƙi da cututtuka da ke jikinka da yake jikina. Bayan wannan kuma za mu sa albasa. Albasa yadda dai kuka san shi dai, albasa shi ma yana da aikin shi da yake a jikin ɗan adam. Yana da abin da ake kira fiber, sannan kuma yana taimaka ƙarfafa zuciya. Bayan wannan sai mu sa spices da dama da zai ƙara wannan abincin ƙarmashi. But most importantly, za mu yi amfani da chicken flavor, Indomie chicken flavor, wanda zai sa abincinmu ya ƙara daɗi. To, a wannan lokacin dai zan bar ku, bari na garzaya cikin kicin na fara girki.
Ni har ta sa gaba ɗaya.
Masha Allah.
Na fara haɗiyar yawu. Irin wannan jeran abin arziki.
Ni har na ƙoshi ma.
A ni ban ƙoshi ba, sai na ci. Jira ni na sai na ci na ƙoshi tukunna.
Za ku ci ƙoshi.
To fa.
Har ma ku tafi da Indomie noodles gida.
Gidan iyalan Indomie.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuka ji na yi wa bakin mu bayani, a yau za mu yi catfish pepper soup Indomie noodles. Yayin da za mu yi amfani da Indomie noodles, catfish, black pepper leaves, da albasa, da onions, da attarugu, sannan kuma da seasonings da zai ƙara wa Indomie noodles ɗinmu na chicken flavor armashi. Yanzu ya za mu yi Indomie noodles ɗin nan? Ya za mu yi wannan special catfish pepper soup noodles ɗin namu? Da farko zan sa ruwa akan wuta, na bari ya tafasa. In ya tafasa sai na zuba chicken flavor Indomie noodles ɗina a cikin ruwan. Shi ma sai na bar shi ya tafasa. In ya tafasa sai na zuba spices ɗina a ciki, na juya. Yana ɗan tafasa minti kaɗan sai na sauko da shi, na juye a cikin kwalanda, na tsiyaye ruwan. Bayan wannan zan sa shi a gefe. Sannan na sami wani tukunyan na sa a kan wuta, na zuba ruwa, na zuba attaruguna, na zuba albasa, sannan na zuba duka pepper soup spices ɗina da kuma duk wani spices da zan yi amfani da, sai na rufe. In na rufe ya tafasa sai na ɗauko kifi na catfish ɗin sai na zuba a ciki. Catfish baya daɗewa akan wuta. Minti 5 zuwa 10 ya dahu. In ya dahu sai na zuba chicken flavor Indomie noodles ɗina a cikin pepper soup ɗina. In na zuba sai na mai da shi kan wuta, shi ma ya ɗan tafasa minti kaɗan sai na sako da shi. Indomie is ready.
Gidan iyalan Indomie.
Ku lashe manyan kyautuka a gasar mu na garabasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu don samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook, wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem.
Gidan iyalan Indomie.
So kafin Indomie ɗin namu mai ɗanɗanon naman kaza ya zama ready, za mu fara wani gasa domin wasa ƙwaƙwalwa. Sai na ga waye zai zama zakaran gwajin dafi tsakanin ke da Daddy, sannan kuma kowanne yana da maki 10 10 a ciki.
Shirya.
To Daddy, za mu fara ta kanka. Tambaya ta farko, inna na ɗaka gashi na waje.
Gashi ya wuce masara.
To fa. Daddy, ka faɗi a wannan tambaya.
To.
Inna na ɗaka gashi na waje yana nufin mace tana tsifan kai.
To kaji.
To saura ke, anti.
Dan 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 dan. To.
Wace halitta ce take da ƙafafu huɗu da safe, biyu da rana, uku da daddare?
To. Bari in yi nazari don na fuskanci kaman za a yi.
Kinga, kinga.
Eh.
In kawai ki ba da gari kawai.
Ba da gari saboda ka faɗi?
Eh.
To na ƙi.
To shi kenan. To.
Kina ji? Wace halitta ce take da ƙafafu huɗu da safe, biyu da rana, sannan uku da daddare? Ku shirya, yanzu zan ba da ansa. Wato wannan halittar ba komai bace illa ban sani ba. Ina ba da gari.
Ni an ban gari.
Daddy, ka bari next question ɗinka sai ka ba mu amsa.
Eh. Shikenan.
To wannan dai halitta da ake magana ɗan adam ne. Idan aka haifi mutum, yaro dai misali, yaro yana rarrafe da ƙafa huɗu ne. Tunda kin ga yana amfani da hannayensa guda biyu kuma da ƙafafunsa guda biyu.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma idan ya girma yana tafiya ne da ƙafa biyu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma idan ya tsufa yana tafiya ne da ƙafa biyu kuma da sanda.
Uku kenan. Gaskiya ne.
Wannan shine ɗan adam.
Kai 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 kai, na ba da gari, an cinye ni.
To ina da tambaya ta biyu. Anti, da ke zan fara.
To, bari in shishshirya. Je zuwa.
Ba kaya za a ɗauka ba fa.
Ka bari mana ka gani.
To.
Duk shishshirya ne wai don kan abun nan. Ina jin ki.
Wani abu ne idan aka jefa shi ruwa baya jiƙewa?
Wannan ai shi yafi komai sauƙi. Inuwa. Ah, to inuwa aka sa ta ina ma ruwan zai hau saman ta bare? Ni ma na tafa kaina.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne. To kin cinka.
Yawwa.
Daddy, wani abu ne mai haƙora da yawa wanda kuma baya cizo?
In an yi daga daga na ƙurya ka sha kashi.
Matsefi.
Kai kai kai, shikenan kawai ba komai.
Gaskiya ne, dukan ku kun cinka a wannan karan. A'a. To sai tambayar mu ta ƙarshe.
To.
Anti, ta kanki zan fara again.
Ni ɗin dai?
Eh.
To bismillah. Bismillah.
Wani abu ne kullum yana cikin aiki kuma kullum yana cikin tafiya, amma dai yana tsaye a waje ɗaya?
Agogo. Shi ne. Iya aiki amma yana tsaye.
Gaskiya ne. Agogo dai kullum cikin aiki yake kuma yana cikin tafiya, amma kuma yana nan a waje ɗaya.
Hey, na sake cinyewa.
Daddy, sai naka tambayi ta ƙarshe.
To.
Wani abu ne yana killace a cikin leda, sannan idan aka yaga shi aka dafa shi yana da daɗi?
Yana kille a cikin leda da tsafta. Yana da kyan gani, amma kuma aka dafa shi yana da daɗi. Haba hajiya, Indomie.
Eh, ya cinye, na ɗauka waje to kira ma fara.
Anya ba ƙamshin Indomie ka ji ba kuwa?
Daɗi. Gaskiya da alamu ni ma na jiyo.
A ina ne wani abu?
To ko shi yasa ma ya sato ansar.
Yawwa.
Ina jiyo kashi wa kina mai.
Malama.
Alamun dai akwai wata 'yar tsaraba.
Allah wallahi. Eh.
Da alama da indomin mu ya kammala saboda yanayin ƙamshin da kuka ji ya cika ɗakin nan.
Gaskiya.
Haba.
Gidan iyalan Indomie.
Masu kallon mu, chicken flavor Indomie noodles ɗinmu ya kammala. Kamar yadda kuke gani, ya fito da kyansa kuma yana da daɗi sosai. A duk lokacin da kuke son ku dafa taliyar Indomie, ku tabbatar cewa kun sa duka vegetables ɗin da jikinku yake buƙata domin ya ƙara armashi. Indomie noodles chicken flavor, the best from the very best.
Gidan iyalan Indomie.
Yi shiru ma santi ne wallahi. Wani tambaye ki mana. Wannan shuka shi ake ko kuwa a buza shi ake? Ban gane sun ba. Ba fa santi ne ba.
A'a, ai ba ce kai santi. Shuka shi ake yi kuwa. Kai, gashi kuwa ya tsiro yanzu har ya ba da ma'ana?
Allah ba ku. To, na doshi, na fuskanci da ke dosa. Ban sake magana ba.
Mai masaukin baƙi, kin ji dai amsa dandana.
Wallahi na ji sai santin Indomie yake yi.
Haba.
Ka san shi Indomie cikin flavors daman haka yake. Idan kana ci shi ma za ka manta da kowane damuwa.
Kai.
Shi ma shuru santi ne ai. Eh.
Musamman in ka koro santi.
Mene miki ne haka?
Ba fa da kai nake ba ne. Magana ce ne ta fatan baki, wato ka tsargu kenan. Wanda ya tsargu ni da shi nake.
Gidan iyalan Indomie.
Yau zan muku bayani akan hoda. Hoda wata aba ce da take da tasiri a ɓangaren ado da kwalliya. Tana da matuƙar muhimmanci wajen fitar da kimar fuska, sannan tana ɓoye dukkanin wani abu da ke fuska, musamman ko ƙuraje ko tabbanni. Ni Radiya Jibril nakan yi amfani da iya hoda na fita ba tare da na ɗaura wani abin a fuskata ba, saboda iya hoda kaɗai tana ƙayatar da fuskata.
Sannan hoda, baƙaƙen fata suna amfani da ita, sannan fararen fata ma suna amfani da ita, tsofaffi suna amfani da ita, iyayenmu ma suna amfani da ita. Hatta jarirai ba a bar su a baya ba, ana musu amfani da farar hoda.
Gidan iyalan Indomie.
To masha Allah, anti, ina fatan da kin ji daɗin wannan ziyara da kika kawo mana tare da kai daɗi, ina fatan kun ji daɗi sosai.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, mun ji daɗi.
Wato ni shawarar zan ba mutane, duk mai jin yunwa da wuri kuma ba shi da juriyar a gama abinci, ya tunkari Indomi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, mun ji daɗi sosai da wannan tarban, musamman da muka je wurin teburin cin abinci. Na ƙayatu matuƙa da gaske da aka tarbe ni da Indomie noodles mai haɗe da ɗanɗano masu daɗi da gamsarwa. Don haka daga yanzu gidana an daina cin kowace irin kalar nau'in taliya, sai dai Indomie.
Gaskiya na ji daɗi sosai, na yi farin ciki. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na gidan iyalin Indomi. Mu tara mako mai zuwa don ganin wani sabon shirin. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka ma wannan shiri ya zo gare ku. Sunana Radiya Jibril. Mu haɗu a mako mai kamawa.
Gidan iyalan Indomie.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri gidan iyalin Indomi. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka wajen kawo muku wannan shirin. Sunana Radiya Jibril. Mu tara mako mai zuwa don ganin wani sabon shirin.